Bari in lissafa muku wasu abubuwa masu mahimmanci, ko in ce masu matukar mahimmanci, da za su taimake ku sosai, musamman idan ya kasance sabbin shigowa crypto space ne ko kuma already kana cikin wannan journey din na crypto da blockchain and at large. Abu na farko da ya kamata kowane ɗan kasuwan crypto ya sani shine security is everything. Bawa assets ɗinka kariya, ma'ana exchange da kake trading da ita ya kasance wannan exchange ɗin is regulated, ma'ana tana da wannan level of security na yadda manya-manyan kasashe sun yi recognizing wannan kasashen. Irin wayannan exchange ɗin centralized kenan, akwai irin su Binance, Bybit, Coinbase, Kraken da sauran wayannan exchange da muke da su a cikin kasuwan crypto. So make sure cewa ka shiga, ma'ana ka yi investing ko ka yi storing kuɗinka a exchange da suke da security, saboda a crypto space security yana da matukar mahimmanci. A gefen decentralization yana da matukar mahimmanci ka kasance ka yi keeping private keys ɗinka safe. Not your keys, not your asset. This is one. Number two shine do your own research. Research na kanka, ma'ana ka yi bincike naka na karan kanka, yana da matukar tasiri a wannan kasuwan. Mu sani cewa duk wani tsari da muke amfani da shi a cikin kasuwa, ko kuma duk wani wanda za gani a cikin kasuwa, ko waye shi, in ka dau irin su CZ, su Michael Saylor, irin su Elon Musk, irin su waye, ko wane ne, kowace financial market yana predicting inda kasuwa za ta dosa ne. Babu wani wanda zai ce maka 100% kasuwa za ta tashi ne, ko kasuwa za ta faɗi ne, ko kasuwa za ta kasance a waje ɗaya. Kowannen mu analysis yake kuma yana predicting inda kasuwa za ta tafi. Don haka a koda yaushe always do your own research, yana da matukar mahimmanci wannan aspect. Ba za ka iya research naka na karan kanka ba sai ka nemi ilimi. Don haka ya kasance kana da knowledge, at least wani knowledge na iya fundamental ko technical, ko iya interpreting news, ko ɗaukar on-chain analysis, on-chain data and interpret it in such a way da zaka iya ka gane cewa kasuwa is bullish ko kuma is bearish. Duka wayannan abubuwan abubuwa ne da suke zaman kansu da dole mutum ya kamata ya fahimce su. Abu na uku shine risk management. Risk management strategy shine hanyar da muke bi wajen takaita asara a cikin kasuwa. Mu sani cewa crypto is a market like any other financial market. Crypto ma kasuwa ce wadda take juyawa based on supply and demand, the news, the event da sauran abubuwa da suka shafi wannan kasuwa. Don haka dole kana buƙatar wani salo, ko kuma in ce wani tsari da zaka dinga amfani da shi a matsayinka na mai zuba kuɗi, mai zuba hannun jari a cikin kasuwar, domin iya takaita asara a cikin kasuwa, domin kowane kasuwanci akwai asara a cikin shi. Haka ya a cikin crypto market. Abu na hudu shine market psychology. Dole kana buƙatar ka fahimci ya psychology kasuwa yake moving onto people are believing, to people are hope and thrill, optimism, euphoria and all of wayannan stage na psychology da 'yan kasuwa suke shiga. Irin wayannan psychology din kana iya, idan ka san yadda yake gudana a kasuwar zahiri, ko kuma in ce kasuwar stock ko forex, kana iya applying din shi a kasuwan crypto, saboda duk yadda yake tafiya mutane ne suke ma'amala da wannan kasuwan, kuma mutane suna da nasu psychology. Kowane mutum yana da wannan fear and greed din da yana kasancewa a cikin wannan index din ne. Ko dai ya kasance mutum yana fear, ko kuma ya kasance mutum yana neutral, ko kuma ya kasance yana greed. So wannan psychology din namu is the same thing. So kowane kasuwa, idan wannan kasuwan ya kasance ga yadda psychology yan kasuwan suke moving, za su saya suna tsoro ga abin da yake kasuwan yake faruwa, za su siyar suna tsoro ga abin da wasu kuma a gefe suke suna kallon wannan index din. Be fearful when others are in greedy, or be greedy when others are in fearful. Wannan such a way that zaka iya fahimtar menene ra'ayin 'yan kasuwa akan kasuwa. Wannan shine market psychology. Yana da matukar mahimmanci mutane ya fahimci waɗannan abubuwa guda hudu. Waɗannan su ne abubuwan da zan lissafo a takaice. Idan kana da wani abu da zaka kara mana, drop in a comment section. Thank you for watching. If you enjoyed the video, don't forget to like, share and comment.